Mutane guda uku waɗanda ko sun yi sallah, sallar ba ta wuce kunnuwansu, wanda ya nuna cewa idan ka yi sallah ana ɗaga ta ne zuwa sama. To idan mutum uku ɗin da mutane uku sun yi sallah, ladan sallan ba ta wuce saman kunnuwansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko al-abdul abiqu, bawan da ya guji masu mallakansa hatta yarji a sai ranar da ya dawo kafin za a rubuta masa ladan sallah. Amma daga ranar da ya gudu, sallarsa ta banza ce, ba bai samu komai a kanta. Na biyu, wa imra'atun batat wa zawjuha alaiha saqitun. Idan matar aure ta kwana tana sane da cewa mijinta yana fushi da ita, to duk sallan da take a wannan dare na banza ne, Allah bai karɓa. Manzon Allah ya ce na uku, wa Imamu qaumin wa hum lahu karihun. Mutumin da ya limanci wasu mutane kuma ya san ba sa son shi. In ka san mutane ba su son ka, to don Allah kar ka limance su, saboda sallar kama Allah bai karɓa. Su kuma Allah yana rubuta musu lada. Ita mace in ta kwana da sanin mijinta yana fushi da ita, Allah bai karɓan ibadanta. Shine malamai suke cewa a nan akwai ka'ida, ba wai haka kawai miji ya kama fushi da mace sai a ce ba a karɓan sallanta ba. Idan ya zama miji yana fushi da mace saboda tana da mummunan hali, tana da mummunan hali ko tana da wato tana mai rashin kunya ko kuma qillatu ta'atiha, ba ta biyayya gare shi, to kaga akwai laifi da ta yi kenan a shari'a, abin da ta aikata ta saba ma shari'a, to a nan babu shakka ba a karɓar sallanta. Amma in kana sakto zawjiha min gairi jurmin, akwai mutumin da haka kawai zai kama fushi ba tare da an masa laifi ba. To shi irin wannan miji din shi ne ma yake da laifi a wurin Allah. Dan me zai fushi da matar da bata masa laifi ba? Dan zalunci ne, saboda za ta kwana tana da tashin hankali. Ita fala isma alaiha, ba ta da wani laifi. In ka duba Tuhfatul Ahwazi, mujallal na farko, shafi na 387.